Rigima ta ɓarke a NNPP, an dakatar da sakataren gwamnatin Kano da kwamishina. Rikici ya ɗauki sabon salo a NNPP a Kano da aka dakatar da sakataren gwamnatin jiha Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan sufuri. Shugaban NNPP na jihar, Hashim Suleiman Dungurawa, ya ce sun dakatar da manyan ƙusoshinsu biyu kan rashin ladabi ga jam'iyya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da rikici ke neman raba kawunan manyan ƙusoshin NNPP mai mulkin Kano. Jihar Kano: Rikici ya ƙara tsananta a jam'iyya mai mulkin Kano, NNPP ta dakatar da sakataren gwamnatin jiha Abdullahi Baffa Bichi. Haka nan kuma jam'iyyar NNPP ta dakatar da kwamishinan sufuri, Muhammad Diggol, kan zargin rashin ladabi da biyayya ga jam'iyyar. Shugaban NNPP na Kano, Hashim Suleiman Dungurawa ne ya tabbatar da ɗaukar wannan mataki ga jaridar Daily Trust ranar Litinin. Me ya sa NNPP ta ɗauki wannan mataki? Tun farko dai an ji Hashim Dungurawa ya sanar da dakatar da manyan ƙusoshi biyu daga NNPP a wani faifan sautin da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Ya ce sun ɗauki matakin dakatar da Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan sufuri saboda rashin ladabi, amfani da ƙarfin mulki da yunƙurin tada rikici a NNPP. Rikici ya ɗauki sabon salo a NNPP. Mun dakatar da sakataren gwamnatin jiha watau SSG Abdullahi Baffa Bichi da kwamishinan sufuri, Muhammad Diggol, bisa keta dokar aikin ofis da rashin ladabi ga NNPP. Muna ƙara jinjinawa shugabannin jam'iyya na gundumomi da ƙaramar hukumar da suka fito bisa kawo mana ƙorafin abin da ke wakana. Dukkansu 'yan yankin Bichi ta Arewa ne. A matsayin shugabannin jiha mun zauna kuma mun amince da cewa dakatar da su ne matakin da ya kamata a ɗauka har sai an kammala bincike. Hashim Suleiman Dungurawa. Bayanai sun nuna cewa rikici ya ɓarke har an fara nuna yatsa tsakanin wasu daga cikin masu ruwa da tsakin NNPP a yankin ƙaramar hukumar Bichi, Channels TV ta kawo.